Lam tazal fi dama'ir al-kawn tukhtaru laka al-ummahat wal aba'u, tukhtaru laka al-ummahat wal aba'u. Wannan fakar mai fassara wata kallubaka fi sajidi ne. Sai mutum ya riƙe lasifika a cikin musulmi, al'umman annabi, masoya manzon Allah, wanda ba su ce annabi Allah ba ne, wai an cika zurfafawa a cikin son annabi sallallahu alaihi wasallam. An yi kafa na an zurfafa a cikin son annabi da aka haka gaba na kafa na aka haka, ko ba haka ba? Ko a tsaya a san yayi daga nan, ko ba haka bane? Wai don kana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam, wai ka zo addu'a zaka ce annabi, annabi ka bani kaza, annabi ka bani kaza, annabi ka bani kaza, maimakon ka ce Allah ka bani kaza, kan ma ka ce don annabi. To kaga abin sai ya zama kashi biyu daga nan. Wanda daga nan ya fara kin cewa kakka ce don annabi, to shi bai yarda ka ce annabi ka bani ba kenan. Wanda suka ci gaba kuma cikin badan su, sai kuma sai su ce a kakka ce ma don annabi. Wani aya, yan uwa, Allah alaihi wasallam da alfarmansa da hurumin sa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da annabi ya bada aljannar ne, yan uwa, kun ji ya ba mutum ɗaya daga cikin iyalan gidansa, bai san su ne? Yanzu ya bar su kenan ko wuta ko aljanna ko? Eh mana, annabi ya bar su ko wuta ko aljanna. Ai da muka tayi muka je yana raba da muka je ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Usman fil janna, Ali fil janna, Zubair fil janna, Talha fil janna, Sa'd fil janna, Sa'id fil janna, Abdurrahman bin Auf fil janna, Ubay bin Ka'ab fil janna. Amma ba mu ji ya ce Fatima fil janna, Hassan fil janna. Duk mun ji ya faɗa, ya ce Aisha fil janna, ya ce Hadiza fil janna, duk mun ji annabi ya faɗa. To shi ke wato suna kila wa kala kenan. Suna kila wa kala koko suna aljanna. Shi annabi ya ba nashi wa'inda yake son aljanna. Wa'inda ya ba aljannan nan na Allah ne, shi kuma Allah sai ya ba nashi shi ma aljanna. Wa'innan wato su wa'innan bayin Allah ne, masoya Allah ne, saboda son su da Allah da taimakon su da addinin musulunci, manzo Allah ya ba su aljanna. Kuma duk wanda yake da hadisi ya kawo mana inda aka ce ko hadisin kursi Allah ya bashi wahayi ya ce ga wani da ya aljanna. Haka wai haka ya gabe shi ya ce ko ku zo aljanna. Ya ce musu ahlu badr ne izhabu antum tulaqa. Ko ba haka aka yi ba? To saboda haka shi a nan tsakanin shi da Allah yana da rayuwa guda biyu. Wani abin Allah ya riga ba shi nasi, duk yadda ka yi abin Allah wakili wa wakili. Ma yantiqu anil hawa in huwa.